5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Karfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16 gajeren zango.
Michael Kuduson.
To barkanmu da arzikin sake kasancewa a cikin shirinmu na maraice kakanin labaran duniya. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ma'aikatan lafiya, 'yan sanda da malaman makaranta ne ke kan gaba a wajen rashawa a Najeriya. Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta ce ba zai yiwu dakarun kiyaye zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya su fice daga ƙasar ba muddin sojojin Rwanda za su ci gaba da kasancewa a ƙasar. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump na halartar babban taron jam'iyyarsa ta Republican bayan yunkurin kashe shi da wani matashi ya yi a Pennsylvania. To ga labaran daki-daki. Wani bincike da Majalisar Ɗinkin Duniya ta wallafa a watan Yuli na shekarar 2024 da muke ciki ya bankaɗo cewar a shekarar 2023 fannin likitoci da malaman jinya da unguwan zoma da ɓangaren jami'an 'yan sanda da malaman makaranta da ma da na jami'a da ke sauran ayyuka da ke da alaka da jama'a kai tsaye ne aka fi samun matsalar rashawa a Najeriya. Wannan bincike da ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da fannin magunguna haɗin gwiwa da hukumar ƙididdiga ta Najeriya ya gabatar ya ɗora cin hanci a matsayin matsala ta huɗu a jerin matsalolin da ke damun Najeriya. Karibullah Abdulhamid na Madobi yana ɗauke da ƙarin bayani.
Rahoton na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya samu tallafin MacArthur Foundation da kuma ƙasar Denmark ya ce bayan matsalar tsadar rayuwa da rashin tsaro da kuma rashin aikin yi, batun cin hanci ya zama wani babban ƙalubale da yake damun Najeriya. Binciken ya gano cewa a shekarar 2023 an samu badakalar cin hanci a tsakanin 'yan Najeriya da ya kai naira biliyan 721, kimanin sama da dala biliyan 1 da miliyan 200. Rahoton ya ɗora likitoci da nas-nas da 'yan sanda a matsayin na kan gaba wurin badakalar cin hanci. Sauran ɓangarorin da binciken ya gano na cikin na gaba-gaba a fannin cin hanci sun hada da malaman makaranta da jami'an kula da zirga-zirgar ababen hawa da jami'an ƙananan hukumomi da sauran ma'aikatan lafiya. To shin ko me 'yan Najeriya ke cewa kan wannan batu?
Akwai lokacin da wani ƙani na icaka wani wuƙa suna faɗa, aka kai shi asibiti. Kafin in ƙarasa gurin da suke a asibitin an samu kamar 2 hours, amma ba a yi attending nasu ba saboda ba su ba da wani abu ba.
Ina aiki ba abin da na yi a rayuwata. Lafaka ina zaune. Kawai aka zo an ce an kama ni. Kamar yadda aka na fita, ciyaman ɗina ne ya zo da 'yan uwana, sai da na beli kusan naira 55,000.
Ba za a kai ka station a caje ka, in tara ce a kai ka kotu ka biya tara, ba za a biya ba. Za a karɓi kuɗi a hannunka ne in kana da shi, in baka da kuɗi.
Binciken ya karkare da ba da hanyoyin da ya kamata hukumomi su bi domin magance matsalar ta cin hanci da rashawa, waɗanda suka hada da samarwa da 'yan ƙasa ayyukan yi da amfani da hanyoyin intanet wurin ayyukan gwamnati da kuma samar da gyara a fannonin ma'aikatu masu zaman kansu.
A gaishe ka na Madobi. Rahotanni daga babban birnin tarayyar Najeriya Abuja na cewa 'yan bindiga sun yi awon gaba da mutane biyar mazauna yankin Yangoji na karamar hukumar Kwali a birnin, kana suka harba wani jigo a jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar, Alhaji Musa Majaga. Wani mazaunin yankin wanda ya nemi a sake sunansa ya ce lamarin ya auku ne da kimanin ƙarfe 12:30 na wayewar garin Litinin ɗin nan, lokacin da 'yan bindigan suka kutsa gidan ɗan siyasa. 'Yan bindiga a Najeriya sun sanya haraji akan manoma da ke yankin Zurmi kafin ba su damar noma gonakinsu. Rahotanni sun ce 'yan ta'addan sun sanya tsakanin miliyan 10 zuwa 20 akan kowane ƙauye. Wani mazaunin yankin da ya nemi a sake sunansa ya ce wannan ba wani sabon abu ba ne domin kowace shekara suke biya.
Hakika Malam Bashir, wannan magana tabbas haka ne. Akwai garuruwa da dama kuma wannan abun ba bakon abu ba ne, kusan duk shekara suna wannan. Kowane gari za su yanka mai adadin miliyoyin da mutanen nan za su biya domin su ba su su yi noma. To kuma ƙarshe ko da mutanen nan sun biya kuɗin, za ka ga ƙarshe suna zuwa suna musu ɗauki ɗaya, wayansun su cikin gonakinsu, wayansun su kan hanyar zuwa gona. Sannan idan ma lokacin ɗiba kayan gonan yayi, za ka zo ka samu ba za su ba su su yi kayan gonan. Ko kuma ko da sun ɗiba, za su biyo su garuruwan su kuma suna kwashe abubuwan kayan gonan.
Wato a taƙaice dai waɗannan 'yan bindiga kamar suke da iko a waɗannan wurare.
Suke da iko a waɗannan garuruwa a yankin dai Zurmi, Shinkafi, a Ƙauren Namoda, Birnin Magaji. Gaskiya ina tabbata ma da cewa 'yan bindigan nan suke da riko da waɗannan yankuna. Ana nan dai mu dai muna kira ga gwamnati da ta yi iya ƙoƙarin da za ta yi don Allah ta kula da mutanen ƙauyukan nan. Wallahi mutanen ƙauyukan yankin nan suna cikin wata masu Allah da ya kawo mana sauƙi.
Shugaban rukunin kamfanonin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya bayyana aniyarsa ta sanya hannun matatar, watan hannun jarin matatar man fetur ɗinsa a kasuwar hannun jarin Najeriya kafin ƙarshen watan Maris na shekarar 2025. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da matatar ke samun tsaiko wajen samar da man fetur, inda yanzu Dangote ce sai zuwa watan Agustan wannan shekarar za a fara sayar da man fetur daga matatar, bayan da a cewarsa an warware matsalar rashin ɗanyen mai da ta'addabi matatar a baya. A jamhuriyar Nijar, wasu mazauna ƙauyukan Tilaberi da ke makwabtaka da gidan yarin Kutukale mai matuƙar tsaro sun shiga zaman dardar a watan da zulumi kwanaki bayan tserewar ɗaruruwan fursunoni masu hatsarin gaske daga inda ake tsare da su. Abbas Idris Maiga, mai fafatakar kare muradun al'umman yankin, ya yi tsokaci a kai.
Muna tsoro, ba mutanen Tilberi kadai ba, har da mutanen Nyame ma. Kasan Kutukale bai nisa da Nyame. Kuma so biyu ne wannan haraka ya faru a Kutukale da ana tamha manya-manyan ta'addan da suna ciki su ne suna fada da sojawa har sun samu fita, suna nan, wasu an same su, wasu ba a same su ba. Wannan babban matsala ne, babban matsala ne. Kasan ko kamfanin soji ne yana kusan civil, civil suna tsoro, balle a ce gidan kasu wurin da akwai manyan-manyan ta'adda an kace sun hita, wasu an same su, wasu an kace su, wasu ba a same su ba. Wannan na kara fadawa babban matsala ne. Gwamnati ya diba, ban ce a rufe gidan kasu na Kutukale ba, amma a gani in ana iya a gina wata gida ta kasu wani wuri.
Abbas Idris Maiga daga yankin Tilaberi a jamhuriyar Nijar. Masu rajin kare hakkin ɗan adam a Kamaru da ma wajen ƙasar sun jinjina wa 'yar shugaba Paul Biya sakamakon yadda ta fito ta nuna wa duniya cewa tana cikin mu'amalar jinsi guda, inda suka bayyana fatan cewa ta wajen kalubalantar dokoki masu tsauri akan auren jinsi a ƙasar, masu wannan ɗabi'ar za su samu sa'ida a duk inda suke a ƙasar. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. 'Yan sanda a Kenya sun sanar da kama wani babban wanda ake zargi da kisan wasu mata bayan da aka tsinci garwakin wasu mata tara a wani katafaren bola a Nairobi, babban birnin ƙasar. Shugaban hukumar binciken manyan laifuka na hukumar 'yan sanda, Muhammad Amin, ya ce Collins Jumaisi Kalusha mai shekaru 33 ya amsa laifin kashe mata 42, ciki har da matarsa, tun daga shekarar 2022. Ga kaɗan daga cikin kalamansa.
The suspect confessed to have lured, killed and
Wanda ake zargi ya amince da yaudara, kisa da kuma wurgar da gawar mata guda 42 a wajen zubar da shara. Dukkaninsu ya kashe su ne a tsakanin shekarun 2022 zuwa 11 ga watan Yulin da muke ciki. Wannan abin takaici ne saboda wanda muke zargi ya gaya mana cewa matarsa ya fara hallakawa ta wannan hanya mai suna Emelda Judith Helenya. Kuma ya kashe ta ne ta hanyar shaƙe ta kafin ya rarraba sassan jikinta tare da wurgar da ita ma a inda ya saba. Bincikenmu ya nuna cewa hanya iri ɗaya yake bi wajen kashe mutane da yake kamawa.
His victims have been murdered in the same style.
Fassarar kalaman Muhammad Amin daga Nairobi, Kenya. Al'ummar Rwanda sun kaɗa kuri'a a wannan Litinin don zaɓen shugaban da zai mulki ƙasarsu a nan gaba, inda ake sa ran shugaba mai ci Paul Kagame ne zai lashe zaɓen don yin wani wa'adi bayan shekaru kusan 25 da ya kwashe yana jin ragamar ƙasar da ke yankin gabashin nahiyar Afirka. Ƙasar Congo ta ce zai yi wuya dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya su fice daga ƙasar muddin sojojin Rwanda da ke taimakawa 'yan tawaye ba su fice ba. Ga rahoton Nasir Sani.
Yankin na arewacin Kivu ya shafe sama da shekaru 2 yana cikin tashin hankali wajen fafatawa da mayaƙan ƙasar da ke samun goyon bayan mayaƙan M23 na ƙasar Rwanda. A yayin da wani rahoton da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar a wannan makon ya bayyana cewa akwai akalla dakarun Rwanda 3,000 zuwa 4 da ke yakar dakarun Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. A baya dai Rwandar ta musanta zargin da Congo ta yi mata tare da ƙasashen Turai akan taimakawa mayaƙan M23 da kayayyakin yaƙi da suka hada da dakaru da kuma makamai. A ranar Talatar makon da ya gabata ne dai gwamnatin Congo ke cewa babu wata yarjejeniyar da aka cimma a game da ficewar dakarun Majalisar Ɗinkin Duniyar daga wannan yankin. Amma ministan harkokin wajen ƙasar ta Congo, Therese Kayikwamba, ya bayyana cewa batun janyewar dakarun na MONUSCO na nan akan hanya da zaran an kammala duk wani shiri da ya kamata bisa yadda sharuɗa.
Suka kammala.
A da Nasiru Sani. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya sake komawa kan yaƙin neman zaɓensa gadan-gadan, inda zai yada zango a garin Milwaukee da ke jihar Wisconsin, inda wanda ke zuwa bayan yunkurin kashe shi da aka yi a ranar Asabar. Nura Ado Suleiman yana ɗauke da ƙarin bayani.
'Yan jam'iyyar Republican kimanin 50,000 ne ake sa ran za su halarci taron da zai shafe kwanaki 4 yana gudana, wanda a tsakanin lokacin ne Republican ɗin za ta tabbatar da Trump a matsayin ɗan takararta da zai fafata da shugaba Joe Biden mai neman wa'adi na biyu a zaɓen shugabancin Amurka da ke tafe a watan Nuwamba. Wasu majiyoyi na cewa akwai yiwuwar a yau Litinin Trump zai bayyana wanda ya zaɓa a matsayin mataimakinsa, saɓanin jinkirta hakan da ake sa ran zai yi har zuwa ranar Alhamis da ke tafe. Da fara dai wasu 'yan jam'iyyar Republican sun so a ɗage gudanar da taron, amma Trump ya ƙi amincewa da shawarar, lamarin da ke zuwa a daidai lokacin da yunkurin halaka tsohon shugaban na Amurka da aka yi a ranar Asabar ke ci gaba da ɗaukar hankalin duniya game da zama kan gaba a tsakanin batutuwan da Amurkawa ke tattaunawa a kai.
Kuma da lagai da Nura Ado Suleiman. Ƙungiyar Hamas ta ce bata janye daga zaman tattaunawar tsakaita wuta tsakaninta da Isra'ila game da yaƙin Gaza ba. Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin siyasar duniya, ya yi mana ƙarin bayani akan kudirin na Hamas.
Yana da mahimmanci sosai domin siyasar ƙasa da ƙasa, Hamas ta lura cewa ƙasashen yammacin Turai suna goyon bayan ita Isra'ila, kuma wannan shi ya ba ita Isra'ila duk abin da za ta yi ta tsokano a Hamas ɗin da Falasɗina ma gaba ɗaya domin ta shafa musu baƙin fanti. Da haka wannan abin da Hamas ta yi a siyasance abu ne wanda zai ƙara mata tagomashi, domin ba zai ba wa ita Isra'ila da kuma ƙasashen goya mata baya ba damar har su ce ai Hamas ce ta fita.
Sabon sakataren harkokin wajen Birtaniya David Lammy ya jaddada kiran tsagaita wuta a yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Hamas a zirin Gaza a yayin wata tattaunawa da jagoran Isra'ila. Lammy, wanda ziyararsa ta farko kenan tun da jam'iyyarsa ta Labour ta samu mulki a Birtaniya bayan lashe zaɓe da gagarumin rinjaye. Tun da farko ya yi kira a tsagaita wuta a tattaunawarsa da Prime Minister Benjamin Netanyahu. Ya kuma gana da Prime Minister yankin Falastinu, watan Muhammad Mustapha, inda ya mika masa buƙatar sake fasalin majalisar zartaswar yankin. Pakistan na shirin haramta wa jam'iyyar tsohon Firaministan ƙasar Imran Khan harkokin siyasa tare da gurfanar da shi a gaban babbar kotun kan tuhume-tuhume ko kuma kan tuhumarsa bisa laifin cin amanar ƙasa. Ministan harkokin watsa labaran ƙasar Ataullah Tarar shi ne bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a Litinin ɗin nan. Ga rahoton Abdulkadir Kiyawa.
A cewar ministan, matakin ya biyo bayan tabbatar da tuhumar da ake yi wa jam'iyyar ta PTI da karɓar kuɗaɗen ƙasashen waje a matsayin na goro da kuma tayar da tarzoma da magoya bayan jam'iyyar suka yi a bara. Tarar ya kuma ce gwamnatin ƙasar za ta kuma gurfanar da Khan da tsohon shugaban ƙasar Arif Alvi a gaban kotun koli bisa zargin cin amana a ƙarƙashin kundin tsarin mulkin ƙasar. Sai dai mai taimaka tsohon Firayim Ministan Zulfikar Bukhari ya ce matakin wata kutungwila ce kurum da kafar ungulu da ake son yi wa jam'iyyar su. Dambarwar ta baya-bayan nan dai ta zo ne a daidai lokacin da ƙasar ta yi sauye-sauye da suka haɗar da ƙara haraji kan kuɗaɗen shiga da ake samu daga harkokin noma a wani yunkuri na samun rancen dala biliyan 7 daga asusun lamuni na duniya. 'Yan takarar jam'iyyar PTI sun fafata a zaɓen na ranar 8 ga watan Fabrairu a matsayin masu cin gashin kansu bayan da aka hana jam'iyyar su shiga zaɓe.
Mahukuntan Nepal sun ce masu aikin ceto sun yanke ƙaunar samun wani da sauran ransa daga cikin fasinjoji 65 da ke cikin motar bas da ta yi hatsari sakamakon share ta da ruwa, watan zuwa cikin wani kogi da zaftarewar ƙasa ta yi. Ɗaruruwan jami'an tsaro ne dai suka fito a yau Litinin don ci gaba da aikin neman motar da sauran fasinjoji 55 da suka saura ciki, sama da sa'o'i 72 bayan hatsarin. To sai maimacin kanin labaran kafin mu dora. Mun cewa wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ma'aikatan lafiya, 'yan sanda da malaman makaranta ne ke kan gaba wajen rashawa a Najeriya.
Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta ce ba zai yiwu dakarun kiyaye zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya su fice daga ƙasar ba muddin sojojin Rwanda za su ci gaba da kasancewa a ƙasar. Haka mun ji cewa tsohon shugaban Amurka Donald Trump na halartar babban taron jam'iyyarsa ta Republican bayan yunkurin kashe shi da wani matashi ya yi a Pennsylvania.